الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Lahadi, daren Litinin 21 da watan Jumadal Akhira, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 46, wanda ya dace da 22 da watan 12 miladiya 2024 gidan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatunmu na risala ta Abi Zaid al-Qayrawan a wannan masallaci mai tarin alkhairi da albarka na An-Nur da yake wannan unguwa ta maboyar Amare a wannan kasetaccen birni na Tawa, jamhuriyar Niger, wanda wannan shine darasi na 24 a jerin darussan da muke gabatarwa a kowane mako. Muna fata wa Allah subhanahu wataala da ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya kuma nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. Za mu tashi babun fi salatil jumu'ati, babi da ya zo ya mana karatu akan sallar juma'a, hukunce-hukunce da ladubba da siffarta da ma wanda juma'a ta wajiba a gare sa, da kuma irin abin da ya kamata mutum ya kiyaye a ranar juma'a. Mala ya ce wasa'yu ila aljuma'ati farida, sauri, gaugawa, rigangantu, tsere-tsere zuwa sallar juma'a farilla ne. Mutum ya yi gaugawa zuwa sallar juma'a wajibi ne. Aiki da faɗar Allah da Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah. Malamai suka ce fas'au ila dhikrillah ay fabadiru wa sabiqu ila al-khut ila sima'il khutbati wa salati al-jumu'ah. Ku yi gaugawa, ku yi rigangantu zuwa sauraron khutba da kuma sallar juma'a. Shi ne ma'ana fas'au ila dhikrillah. To malai ce wasa'yu ila jumu'ati farida, yin gaugawa zuwa sallar juma'a farilla ne. Wa zalika inda julus al-imam ala al-minbari, daga lokacin da liman ya zauna sun minbari ya zan wajibi ka bar duk abin da kake yi ka je ka saurari abin da za a karanta. Wa akhadha al-mu'adhdhinuna fil adhan, kuma idan ladani suka fara kiran sallah, kaga lokacin ya zama to a wajibi ya zama to kana masallaci. Ashe jan hankali da tambihi ga ƴan uwa masu zama sai an ƙare huɗu ba har an shiga fassara har ana ƙoƙarin tada sallah su zo masallaci, wannan ba ɗabi'a ba ta mutanen kirki, kuma sun bar farilla ga cikin farillan sallar juma'a. Gaugawa ayi rigangantu, kuma Allah ya ce fastabiqul khairat, ku yi rigangantu zuwa aikin alkhairi. Yanzu ka dibi irin yadda mutane suke jiran a fara kokowa, da haka ake rigangantu wajen zuwa jiran liman. Malam da al'amarin yayi kyawu, amma da yake kan labarrana ala qulubihim ma kanu yaksibuna tayi aiki akai, to sai zamanto masallaci ba a shiga sai ana qad qamatu salatu, wani ma sai an yi da fatihar, sai ana wala dallin, wani man kawai ruku'in yake kullun hasashen ruku'in yake yi. Amma dai akwai wuyar kaga wasu daga cikin musulman ya zamanto sallah guda 27 na sati, guda 20 da haka ne? A'a, subhanallah. Sallah guda 5 na sati, guda 35 na sati, ana sallah guda 35 a sati.
Yana da wuyar ka samu wani fa zai zamanto duka waɗannan salloli masbuki yake zawwa, sai ya sati guda kullum masbuki ne. Allah ya rufa mana asiri. Malace yaushe yake zamanto a farilla? Wa zalika inda julus al-imami ala al-minbari, a lokacin da liman ya shigo ya zauna a minbari. Idan liman ya shigo ya zauna a minbari, to wannan lokacin wajibi ne kai gaggawa zuwa sallar juma'a. Wa akhadha al-mu'adhdhinuna fil adhan, ladane suka fara kiran sallah. Was sunnah, malace abin da yake a sunnance al-mutaqaddima, abin da yake a sunna ta gabatarwa, abin da yake sunna an yas'adu hina idin alal minbari fayu'adhdhinun, an yas'adu hina idin alal manari fayu'adhdhinuna. Malace abin da yake sunna wanda yake ta gabatarwa, wanda yake sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ake yi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, to shine ladade su hau wurin eskale ke kiran sallah, almanar, tubal da ke nuna cewa alamar masallaci, wannan hasumiyar, to nan ai kamata su je su yi kiran sallah. Malai yana zance ne lokacin da babu lasfilika da makamantansu, amma yanzu zamani ya kawo kawai lasfilika ce sai a kira ta wadatar. Mun fahimta? Saboda haka ake yi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ladade suna taka wannan wuri suna kiran sallah a zamanin manzon Allah. Wa yahrum hina idin al-bay'u, a wannan lokacin, daga lokacin da ladan ya hau zai kira sallah ranar juma'a, to ya haranta a wannan lokacin kasuwanci, saye da sayarwa haramun ne. Ko ku fahimta? Saye da sayarwa haramun ne lokacin da ladan ya fara kiran sallah ranar juma'a. In aka ce haramun, abin da in kai za a baka zunubi wallahi. Daga duk wanda ya ji ana kiran sallah ya karɓi kuɗin kiliyan, to ya sabi Allah, kuma Allah ya rubuta mai zunubi matakar bai tuba ba, kuma Allah zai mai azaba akan wannan. Haka duk kiliyan kin da ya zo ya mika kuɗin sa lokacin da ake kiran sallah ranar juma'a, shi ma ya sabon Allah. Da kai da wanda ya zina kun yi tarayya a saban Allah subhanahu wataala, saboda Allah ya ce kada ayi ai kai, to haka shi ma Allah ya ce kada ayi kasuwancin Allah nan kai. Dalili, Allah ya ce wadarul bai', ku bar kasuwanci, a bar saye da kasuwar sayarwa. Yaushe? Idan aka kira sallah a ranar juma'a. Wa kullu ma yashghalu 'an as-sa'i ilaiha, da kuma duk abin da zai hana mutum tafiya zuwa ga sallar juma'a, duk abin da zai hana ka kai riganganta zuwa sallar juma'ar haramun ne. Kanikanci ne, gina ce, wace ce, ko ma miye haramun ne. Kawai ka duk aikin da kake inda zai hana ka juma'a, to wannan aikin ya haranta. Eh, duk aikin da kake in dai zai hana ka juma'a, wannan aikin haramun ne yasa a wannan lokacin. Ina fatan mun fahimta. Malace da duk abin da zai shagaltar da mutum zuwa ga tafiya gaugawa zuwa ga juma'a. Wa hadha al-adhan ath-thani ahdathahu Banu Umayya. Malace wannan kiran sallah fa nabi da kuke ganin ana yi, Banu Umayya su suka kirkiro sa. Su waye Banu Umayya? Banu Umayya wata wasu abun nan ne da suka yi mulki a daula islamiyya bayan shudewar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, daga lokacin da Muawiya bin Abi Sufyan ya amshi jagorancin musulmai. Daga wannan lokacin ake fara kilgan ko ƙarshen mulki sake fara kilgan mulkin Banu Umayya. Ina fatan mu fahimta, sun yi mulki, khalifofin da suka gari shugabanci daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. To amma dai zance mafi inganci cewa Usman dan Affan shine wanda ya kasa a zamanin sa. A zamanin manzon Allah ranar Juma'a kiran sallah guda ake yi. A zamanin annabin Allah ran Juma'a kiran sallah ɗaya ake yi. A zamanin Abubakar Siddiq ranar Juma'a kiran sallah ɗaya ake yi. Zamanin Umar bin Khattab ranar Juma'a kiran sallah ɗaya ake yi. Zamanin Usman mutane suka samu kuɗi, kasuwanci ya ƙasar ɗan Annabi Adam game da dala. Wa innahu li hubbil khairi la shadidi. Eh, mutum ko garin asibiti ke ga suna yawo zaka jera dan motsi. Zamanin Usman mutane suka samu kuɗi, kasuwanci ake tai, sai a zo liman yana kuɗu ba babu kowa masallaci. To sai ya shar'anta kiran sallah guda biyu, yayi iktibasi.
Cewa ayi kiran sallah na farko dan a ga mutane su shirya, lokaci yana hararowa. Na biyu shine wanda yake wannan wajibi na ƙarshe wanda daga shi an ƙari. Ina fata mu fahimta. To tambaya a nan, yaushe ne saye da sayarwa yake zamantowa haramun a ranar Juma'a? Idan ladan ya kiran sallah na biyu ranar Juma'a haramun ne. Ko da ba masallacin da kake yin sallah ba, inda har masallacin garin ku ne, da rantsa da Allah ya haranta in kai ka sabon Allah. Duk aikin da za ka yi a biro in aka kira sallah na biyu a ranar Juma'a cikin haranci kake yin sa. Ina ba ta mun fahimta, baka da uzuri a wajen Allah subhanahu wataala. Matukar Allah ya baka lafiya kuma zaka iya zuwa, to haramun ne kai wa duk wani aiki a wannan lokacin. Ka aje duk takardun banza na iska ka je zuwa sallar Juma'a. Muna gane da ƴan barki suke retar. Kaga mutum zai taso tun sakar taranta baya wasa da tafiya wajen aiki, amma sallar Juma'a ana retar da kita. Wannan sakarci ne da wawanci. Sakarci ne da wawanci, Allah ya rufa mana asiri. Malai yake cewa wal jumu'atu tajibu bil masri. Ita juma'a tana wajiba ne a cikin gari babba, ba zango ba, inda ke da kai al'umma da yawa. Wanda ya gaci al-masr ana nufin garin da za akwai yana da hakimi da alƙali, akwai mai hukunci a cikin garin, kuma akwai shugaba. Yana da in aka yi laifi akwai gidan da za a zo wajen wanda za a zo gunsa a kawo ƙara kuma ɗauki mataki kuma hukuncin ya ɗauku, shi ake cewa al-masr. Mun fahimta? To juma'a ta wajibu da duk wanda ke cikin garin da yake haka. Ashe duk wanda ba sa da alƙali mai hukunci da shugaba a garin ba ta zamanto wajibi a kansu ba. Irin ƙauyukan da ake tashi a tayar su a je noma, irin waɗannan ƙauyukan ba wajibi da sai su sallar juma'a, za su yi sallar azhar ko za su yi. Irin wurin da za a keɓance wa 'yan gudun hijira, ba dole ba ne sai sallar juma'a wannan wurin, sallar azhar za su yi. Ina fatar mun fahimta, in dai da daji ne a wurin yake. Malik ce wal jama'a da kuma ga mutane. Ashe ana da cikin gari da kuma akwai al'umma. Ko ga gari ya girma in fa abu mutane to ba a yi, sai a yi azhar. In kuma ga mutane garin bai girma ba, ba baya da abun nan, to shi ma bai abun nan ba. Allah bai dora ba. Malik ce wal khutbatu fiha wajiba, yin khutba a ranar juma'a wajibi ne. Qabla salati, gabanin sallah, ana yin khutba ne gabanin sallah a ranar juma'a. Mun fahimta? Wajibi ne. To kuma ita khutbar nan tana da tsari. Ka san yanzu khutbar tayi ce ake tayi. Menene khutba? Miye ma'anar khutba? Mutane da dama su abin da ake cewa khutba ba. Abin da ake cewa khutba jama'a, da kalmar khutba a larabci, a yare na Hausa ana nihin jawabi. Amma maksudin yin khutba shine jan hankali da tunatarwa. Musamman kuma ya kamata ce liman juma'a su zamanto ijtima'i, ya zamanto mutum ne mai alaka da jama'a, da abin da ke faruwa cikin al'umma, rashin lafiyar da suke fama da shi, shi kamata musu wa actuality. Eh, ka zamanto kana bibiyar actuality cikin al'umma, me yake faruwa, to irin wa'annan abu sai ka ja hankalin su akai. Wannan shine wayewa a cikin al'umma. Amma al'umma tana fama da wani abu, kuma kai ka je ka ɗauko wani abu daban. Ni manzo Allah sallallahu duk lokacin da aka shiga wani yanayi, to sai ya mai da akalar hudubar sa akan yanayin da ake ciki. Wannan shine wayewa ta karatu, kuma shine abin da ake cewa tsatsar karatu. To kuma ya ake yin hudubar nan? Wasu malamai suna ganin hudubar dole sai an yi da larabci. Suka ce, musamman malika suka ce eh, labudda a samu wasu kalmomi na larabci a ciki. Wasu suka ce a'a, almuhim da sako ya isa. Kuma wannan shine fatawa ta gaskiya, sako ya isa. Manufar dan ba amfanin ba da babu rai, ka tara mutane kana ta larabci su gane ba, to bi suka doka eh ba komi. Daka ya halitta ayi huduba akan kowane yare, matuƙar al'umma za ta karu, za ta fa'idantu, kuma so ake zamanto wata matsayin darasi na wani sati, darasin sati da mutum zai sati yana tunanin sa sati yake wayo. Eh, shi hudubar su ake in kai ta a matsayin ka na limami, wannan abin ya zauna wa kan al'umma har sati yake wayo. Ce za ka ake ta yi. Shi yasa kaga haƙƙi ne kuma na gwamnati ta dinga kula da limaman juma'a.
Mun zai kaga an kira limaman juma'a ƙasar nan, to ana buƙatar ayi addu'a. An ɗauki mutane yan iska kawai wallahi. In kaga an kira limaman juma'a, to addu'a ce ake da buƙata. Amma ba da kiran a kira su a wata formation ba, a loko gogaggi masana a cikin fannin khitaba, tunda hatta shugaban ƙasa bai magana sai ya rubuta masa. Duk shugaba na duniya in zai magana a matsayin shugaban ƙasa, duk yadda yake da wayewa, duk yadda ya karanto sai da letter, in ya zaka zai magana wallahi sai ya rubuta masa. Eh, duk a fakin take da in ya zaka sai an tsara masa. To kaga ashe akwai buƙatar a matsayinka na imam a ce an karantar da kai akwai asalib na khutba, a karantar da mutane. Kuma wannan gwamnati ya kamata ta yi wannan abun, ta tara malamai, ta karantar da su, ta ilmantar da su akan wannan ɓangaren. Allah ya samu wani lafiya. Malaka wal khutwatu fiha wajiba. Wata ranar ɗaya daga cikin malaman muna karatu yake tambayar mu irin yadda ake khutba, kamar khutba da Hausa, ayi Larabci ayi Hausa. Kuma wasu akwai makruhat, akwai bid'ul khutab, akwai bid'o'i da ake cikin khutba. Daga ciki abin da masu ka rubuta shine kai khutba ta fari sai ka zauna, in ka taso kai ka fassara da wani yare ba kai Larabci ba, kawai sai da mun to ka bar wannan khutba ta addu'a, bid'a ne. Khutba bi manzon Allah yake yi sallallahu alaihi wasallam, ta farko da bayani, ta bi da bayani, kowace ya zamanto akwai sabon da ka isar. Ina ba kun fahimta. Sai zamanto to wajen fassarar da aka samu sabon wajen malamai, wasu na ganin cewa in ka fassara kai yare huɗu, kai huɗu ba guda huɗu, afwan, kai huɗu ba guda huɗu. Amma in aka diba jamhurikin malamai, malamai fiqhul al-mu'asir suna dibin miye manufar abun, manufar ba isa da sako ba. To da ka duk ya ko kurmanci mutane suke ji, in kurame ne gaban ka zaka karwa musu kurmanci su gane, shikenan ka kare ka sauke wannan da Allah ya dora maka. Allah ya samu wani lafiya. Eh, na ra kamar ya
A sanar da ko an tura wani
A to eh, daman transmitting kin message ake so a yi. Ma'anar huɗu ba a isar da sako wa al'umma. Eh, to in ya zamanto sun zo su gane komai ba, to me amfanin sa? Ai shi yasa zaka duk duniya inda aka ci gaba, in shugaban kasa zai magana, yana yi magana ne da yaren da kowa yake jin sa. In ba irin ƙasashen mu da aka ci mu da yaki ba. Eh, wannan kuskure ne a duniya, a tahiya siyasa ta duniya kuskure ne. Yaranka na kasa wanda kowa ke ji, in za ka yi magana shi kamata ka yi magana kowa ya gane ka. Yasa duk duniya da aka ci gaba, in ka zo abu na farin da za ka fara koya shi da yaran su. Eh, ba su yarda ka zauna ka fara karatu a jami'a sai ka koyi yaran, saboda duk abin da ake da yaren su ake yi. Na taba ga wasu elef cewa yanzu misalin da muke ta wahalhalu na karatu, misali ka ɗauki TD terminal D, da a ce maka wannan da ake yi su x y kin nan da Hausa ake yin su misali, kai kana gani akwai yaron da bai ganewa? Wannan likita karatu likita da ake da Hausa ake, a ce wannan allura ce, wannan kaza ne, wannan kaza, in ka hada kana gani akwai wanda zai da an ci gaba. Ko kuma da wallahi da za a miro karatu a langana yaran mu da muka iya muka taso, yanzu aiki biyu ne, sai ka koyi wani yaran sannan kuma ka dawo ka koyi wannan, ya zo jidali. Amma a ce maka da yaran ka guda ɗaya, to wallahi malam zakwakuran al'umma za a samu. Muna da mutane masu kaifin hankali da basira. Akwai yaran da kwakwalwarsu tana ja kware da gaske, amma an zo an taskace su a lokaci guda. Kawai ana ta karatun yaran da bai da wani amfani ma. Amma a dawo a yare ka gani, kaga abin mamaki. Na rantsa da Allah da abin da ƴan Nijar za su kirkira, Allah ɗaya san irin abin da za a je, saboda fasaha Allah ya muna. Amma duk an zo an karya mu akan yaran wani, akan koye yaran da bai da wani amfani a duniya. Me amfanin sa? Ba wani, bai da wani amfani. Saboda kawai yare ne na mi bal ma yana ƙasa ƙasa, yana ƙasa ƙasa, yana ƙasa ƙasa. Allah ya rufa mana asiri. Ya kamata a ce ƴan Nijar sun gane fa, a ce wallahi makarantun da ma a dawo ita historia kin din abidota da Hausa. Eh, Allah ya nuna mu da lokacin a ce historia da Hausa, wata sociology da psychology duk da Hausa, malam kowa zai gane. Wallahi kowa zai gane. Tar za mu fahimci karatun. Allah ya samu wani lahiya. Malai ce wa yatawakka'ul imam ala qausin aw asa. An so liman ya gijirta, ya jingina Da alqaus, wani ginshiki ko kuma wata sanda. A masallacin mutum liman ya dan dogare wata sanda. Tsaga malaman Malikiya ba sa fudu ba Malam Muhammad sai sanda. Zaga duk malami wanda ke ba maliki in ya zo masallaci da sandarsa. Wannan yana da cikin fatawar al-Imam Malik alaihi rahmatullahi ta'ala. Suka ce daga cikin sunna wanda Allah yana yin wannan. Eh, suka ce kuma a'a, sai da ya zo zuwa tsufa, sai tsufa ya kama sai ya riƙe, ya fara riƙe sanda. Sai dai wannan ho mustahabi ne, ba wajibi ba ne. Riƙe sanda a huɗu ba mustahabi ne, ba wajibi ba ne. Malai ce wa yajlisu fi awwaliha, in ka zo liman a wani fari zaka mutane sallama sai ka zauna. Wa fi wastiha, in ka zo tsakiyar huɗu kuma sai ka zauna. Wa tuqamu as-salatu inda faraghiha, ana idawa kawai za ta da sallah ne kawai. Wannan shine tsarin khutba. To ya ake yin khutba, ya ake yin sallar juma'a? Sifatu salatul juma'a: yusalli al-imamu rak'atayn, liman zai raka'a guda biyu ne, zai sallaci raka'a guda biyu. Fihi ma yajharu fihi ma, da zai bayyana karatu a cikin su. Ashe raka'a sallar juma'a bayyana karatu ake yi. Ya qara'u fil ula bil jum'ati, a raka'a farin zai karanta suratul jumu'a wa nahwiha, ko makamancinta a wajen tsawo. Wa fi thaniya, a raka'a ta biyu, bi hal ataka hadithul ghashiya, ya karanta hal ataka hadithul ghashiya. Wannan ma shi ma mustahabi ne, ba wajibi ba ne. Zaka iya karanta faqra'u ma tayassara min alquran. To su waye juma'a ta wajiba kansu? Malai ce yajibu sa'yu ilaiha ala man fil misr, wanda ke cikin gari da muka bayani juma'a ta wajiba kansa. Wa man ala thalathati amyal min, da wanda ke mil 3 tsakaninsa da wannan gari. In kana mil 3 tsakaninka da garin, fa aqalla, ko kuma abin da bai kai mil 3 ba, za ka iya zuwa sallar juma'a, ta wajiba kanka. To wanda ke cikin halin balaguro, ran juma'a sai tafiya ta kama ka, to wajibi sai ka sallar juma'a? Malace la, wala tajibu ala musafir, ita juma'a bata wajiba akan matafi. To kai ne kake cikin halin tahiya ranar juma'a, sai kuma lokacin sallah yayi na juma'a, an ce ba wajibi da akan ka, to raka'a nawa zaka yi? Sai mu ce raka'a biyu zaka yi amma ƙasar azhar zaka yi amma ƙasar. Mun bayyana ko? Wala ala ahli Mina, haka mutane suka je Mina. Su waye mutanen Mina? Wasu suka je ranar 8 ga watan Zulhijja, suka je aikin hajji ranar 8 ga watan Zulhijja, to ba sai sun juma ba wajibi ce kansu. Wala ala abd, haka bawa wanda yake bawa ba dai ba da ba, juma ba ta wajiba kansa ba. Wala mar'atan, haka iya mace, ai wala mar'atin, haka diya mace ba wajibi ne dole sai mace ta je juma'a. Wala sabi, haka ƙaramin yaro. Amma dai wa in hadaraha abdu, in bawa ya je juma'a, aw imra'atun, ko mata, falyusalliha, ba laihi ba da su sallar juma'a in sun je, ba illa ba ne, amma ba dole ba ne sai sun ci. Dan kada mata ka ce za ta je juma'a ka hana ta, a in ta ce za ta je kawai kuma ta je. La tamna'u, malama mu ya ga kai a dinga barin amare suna tafiya sallar juma'a, eh, sai a bar su su je. Ba kaga su Laraba ma ka suke yi ko? Kaga su masha Allah, sai ga mutun ya shiru da iyali ne da ƴaƴa ne, an taho an zo ranar juma'a, kaga mutum balarabi ya kama hannun mata sun zo juma'a. Ba wannan eh na'am, irin Mali ko nan ne mu ne nan ba ma ka san mu hadda soyayya ba mu iya ba, hadda soyayya ba mu iya ba. Allah shi yahi muna. Da haka idan mace za ta je juma'a ba illa ba ne a bata je. Wata falyusalliha wa takunu an-nisa'u khalfa sufir rijal, sahun mata da zamanto sahun ƙarshe. To wani ina ya kamata mace ta yi sahu? Sahun mata sahun ƙarshe ya hilada, amma namiji sahun gaba ya fi lada. Mace ta yi sallah a sahun ƙarshe ta fi lada, shi kuma namiji ya sallah a sahun farko ya hilada. Wala takhruj ilaiha shaba, ƴan mata budare, budurun ƴan mata ba sa tafiya sallar juma'a in malam, sai dai a nan malamai sun ja mata layi, ba illa ba ne, matakar za a kiyaye abu guda biyu, shine babu ado da kwalliya, sannan kuma babu turare, kuma fitar su bai za shayo fitina ga mutane maza. To in har za ta fita su zai kawo fitina wa al'umma, to ba sai a hana su tahiya su ƴan matan. Amma in har fitar su ba zai sa ba wanda hankalinsa zai tashi dan ya gansu a juma'ar, to ba babu laifi. Amma in ya zama to ƴan mata za su yi juma'a, To kuma za a samu cinciran samari a wannan wajen, bai halitta, bai halitta, musamman ma 'yan gwabaraye na bai halitta. Mun fahimta, Allah ya gafarta muna. Na'am, suna zuwa idi daban da sallar juma'a. Ita sallar idi sallah ce da ake yi so ɗai so biyu a shekara. Sallar juma'a kuma so huɗu a wata. Ka fahimta? Idi ba laifi ba ne, si hatta idin da juma'ar in suka kiyaye abu guda biyu ya halitta su je sallar juma'a. Kasu yi ado da kwalliya kuma kasu sa turare ɗaya. Na biyu kuma kada fita su zama to fitina ga mazaje. In har ya zama to in suka fita mazaje hankalinsu zai tashi, to haramun ne su je sallar juma'a. Fi sallah a cikin da ya hilada. Da idin da juma'a gaba ɗaya. Da idin.
Kuma akwai hanya wanda za su bi ba ma sai sun bi ta ba.
Masha Allah, in akwai hanya ta musamman ta matan to sai su je inda suka je kuma zan ba sa gani su. Amma fa yanzu aka ce in mata su dinga tafiya juma'a yadda suke tafiya ekwal, to duk gayen garin kowa sai kuma masallaci da zama. Kaga akwai musiba ko? Akwai ba gayi ba ko? Har da iyayen ba gai zai yawa, har da iyayen gayen ma gaba. To akwai laduban da ake so mutum ya kiyaye a ranar juma'a, akwai adab.
Inda aka za su sa wani abu za su sani da a za su wani kwalliya da wani kayayyaki ta maka.
To wannan haramun ne, wannan haramun ne. Ana ta ana rumada sama hanya, ana selfie da sauransu, kaga duk haramun ne, haramun ne. Allah ya gafarta muna. To akwai ladubban sallar juma'a. Daga cikin ladabin juma'a, yusatu lil imami fi khutbatihi. In liman yana khutba shuru ake yi ba a magana. In liman yana khutba shuru ake ba a magana. In kai magana to ladar juma'a taka ta tafi, amma sallar ka tayi, amma ladar ka ta tafi. Wa yastaqbiluhu an-nas, kuma mutane su dinga kallon liman. In liman na khutba kallon shi ake, ana kura mai idanu. Wal ghusl laha wajibun, kuma yin wanka na juma'a dan sallar juma'a wajibi ne. To ya ne wankan juma'a yake? Shine mutun yayi wanka irin wankan janaba, amma da niyyar sallar juma'a. Mun bayyana wata hajiru da kuma sammako wajibi ne. Mutun yayi sauko malati hasanu abane mai kyau. Walaysa zalika fi awwalin nahari, amma ba walaysa zalika fi awwalin nahar, wannan kuma ba farkon wuni ba. Su sahabbai fa irin ƙarhe 9 na safe suna masallaci. Eh kaga ko Saudiya in ba mutun ya ibtikari ya san mako bai samu cikin masallaci, baka samu ciki sai dai wace ko cika ke in ka hito ba in ka dawo baka samu wuri, saboda su abu ce mai muhimmanci a wajen su. Rana ce ta idi musulmi, ko kun fahimta? To amma mu nan fa sai gaske wasu masallacin ne ina sai gaske sahubi da an fara huɗu ba, amma kuma an kai sallah sai gaske har can bakin gudurar mutane ne, amma sai kuma sahubi ne ko da liman yasu. Kaga yana cewa inda mutanen akwai buƙatar a dinga musu karatu. Wallahi ya kamata mu gyara, Allah shi gyara mana baki ɗaya. Waliyata tayyib laha, kuma ana son mutum ya sa turare, ka doki ka sa turare, ka dan ware turare, ka samu turare mai kanshi, ba mai ƙarfi ba. Kusa akwai turare mai kanshi kuma akwai mai ƙarfi. Turare mai ƙarfi shi ke sa in ka shaƙa ka ji kanka duk kare mai wata mura ta kama ka, baka jin daɗi. Amma shi mai ƙanshi daga can ma daga can zaka dinga abin da kisa. To ka samu turare mai kyau irin na angaye, to sai ka aji. In juma'a ta zo sai ka feso. Ko kun bayyanta? Wanda in ka shiga cikin mutane bai cutar da su. Wal yalbas ahsana thiyabihi, kuma cikin tufafin ka dibin na kirki na ƙwarai masu kyau cikin tufafin ka kai zo dan suwa ga kai still. Ana son mutum ya dinga ɗaukar wanka a ranar juma'a. Ko kun bayyana jama'a? Kaga duk wannan sunnoni na dubba ne. In ka zo kai shiru, ka kalli liman, ka yi wanka, ka yi sammako, sannan kuma ka sa turare, ka sanya mafi kyawun tufafinka. Wa ahabbu ilaina an yansarifa ba'da faraghiha. Malace mu abin da yafi soyuwa gun mu Malikawa a matsayin mu na wasu ke akan mazhabin malikiya, ana ƙare sallar juma'a kai da azkar ka ware kawai ka tashi ka tahiyarka. Aiki da fadar Allah da Allah yake cewa fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ard. Ana gina sallah kawai a je zuwa a wasu cikin ƙasa, wabtagu min fadlillahi, Kuma aje zuwa neman kuɗi. Ya shi da wata da kaji fadlullahi na a nemi kuɗi kawai malam. Ana hita daga juma'a kaka ce a'a mu juma'a ce ba mu tahiyya, ka ta zuwa neman kuɗi kawai malam. Da an yi da juma'a halal ne ka je ka nemi kuɗi malam. Eh, amma ana huɗu ba to haramun ne, ba a neman kuɗi. Malam ce wala yatanaffalu fil masjid, ba a nafila bayan su sallar juma'a ranar juma'a. Kuma wannan maganar malami su tattauna akan ta. Gaskiya abin da jamhur suke gani shine mutum ya haƙura in ya je gida yayi nafila. In ya je gida suna ganin to babu illa mutum yayi nafila a masallaci ranar juma'a. Wal yatanaffal in sha'a qablaha, amma kafin sallar juma'a in kaga dama ko raka'a nawa kai da nafila kai, amma bayan juma'a to ka haƙura in ka je kai kuma masallacin kai sallar kai nafilarka. Wala yaf'al dhalika al-imam, shi kuma liman ba zai ma nafila ba, shi ba nafila akan liman. Wata kwana masallaci iske wurin kwana ne, kamar lokacin da ake huɗu ba masu gengedi ana huɗuba ko kuma kakin an yi da sallah ana huɗuba. Eh to masu wannan tada su wannan al'amarin su mai girma ne tsakanin ta Allah, bai kamata ba a ce ka zo masallaci kana gengedi, kai da ka zo dan ka saurari huɗuba. To kuma irin wannan jan hankali da za a yi musu arwallarsu, ya hukuncin arwalla shi za a tambaya ko wanda ya zo yana gengedi a abin nan, matuƙar barcin ba yayi muni ba da to arwallarsu tana nan. Shi ne kawai zan ce birin jayi, in dai kwanan ba yayi har mutum bai san ma abin da ake yi ba ne, amma in har mutum yana ji kuma sai dan abin nan ya nutsa nasa, ta wannan arwallarsu tana lafiya ta, domin karanta wannan karatun baya. Malai yake cewa wal yarqal minbara kama yadkhulu, yana shiga shi liman ya shigo yana shiga ko sai ya take minbari kamar da yake shigowa, babu nafila a kansa. Wannan shi ne taƙaice abin da ya kamata mu sani game da sha'anin ranar Juma'a. Allah ya datar da mu. Sai salatul khawfi. Na'am. Idan mutum ya zo Juma'a kafin liman ya zo, me ya kamata yi? Abin da ya kamata mutum ya yi kafin liman ya zo shine ta ambatan Allah, ko karatun Alqur'ani, ko salati wa manzon Allah, ko istighfari, ko takbiri, ko tahmidi, ko tahlili, shi ya kamata mutum ya yi. To ya hukuncin wa'azi da ake yi gabanin zawon liman? Hukuncin wa'azin da ake gabanin zawon liman, malamai sun kasu kashi biyu a wannan matsalar. Wasu na ganin cewa bai bid'a ne, wasu kuma suna ganin cewa in akwai buƙata to ana iya aiki, in akwai buƙata ana iya aiki. Amma ya tabbata a zamanin manzon Allah ana yi? A'a, ba a yi. Bisa ba suke yi, babu ambacin Allah da yake karatun Alqur'ani mai girma. Da idan akwai wata mas'ala, shi ne bai shi ne ya kamata mutane a cikin huɗu ya kamata a yi bayani. Amma kuma babu laihi dan buƙatar ta kama ta ayi mutane tambihi akan wani abu, to ba illa ba ne. Wallahu ta'ala alam. Amma kuma in har babu buƙata, to a bar mutane su yi karatu, shi mafi dacewa. Wa alaikum assalam.
Wanda kama suna tarjama hutuba ta juma'a ba da
In dai tarjama ce da in dai mutum zai tarjama da khutbar da liman ya wuce ne, kuskure ne. Ba inda aka shar'anta maka shi liman shi zai mutane taradirkin abin da ya karanta. Kace jama'a ga abin da na yi na bayani a larabci gashi a Hausa, ga saƙon da ake so a isar, shikenan kawai.
Dan kamar ka wanda ba su yi biyu.
Ba su fassarawa. Tsakanin da Allah fassarawan shi ne mafi dacewa. Fassarawa shi ne mafi dacewa. Wallahu ta'ala alam. To sai babu salatul khawf. Babun fi salatul khawfi, babi wanda ya karanta da musallar tsoro. Kusan sallar tsoro ko? In ana cikin yanayi na yaki ko kuma gari babu zaman lahiya, to yaya ne ake yin sallah? Ko kuma a'a, an tahi wajen yaki ne kuna fama da abokanan gaba, gashi ana cikin ger kuna bugawa kai da abokanan gaba, kuma ga lokacin sallah yayi, za ku bari ne sallar sai kun ida kashe abokanan gaban ku zo ku yi sallah, ko kuma ya za a yi? Saboda muhimmancin sallah, yaƙi ake yi, Allah bai yarda ba a sallah ta wuce ba a yi ta ba. Shi yasa wallahi muna kira zuwa ga shugaban da musamman wannan gwamnatin, Da ku ji tsoron Allah subhanahu wataala a sauwaka wa al'ummar manzon Allah. So tari abin da yake zo muna na labarai cewa a wajen formation da ake wa sojoji ba cika yin sallah ba, wanda wannan kuskure ne. Ya kamata ma kai bal ya kamata gidan soji ma ya kamata a ce akwai makarantar addinin musulunci. Wannan muna kira zuwa ga wannan gwamnati, ya kamata a ce a tsarin ƙasar nan nan gaba ya zamanto duk inda za a hori soji a karantar da shi addinin musulunci kafin su fitar, ya zamanto akwai wasu hifizza abin ga hizba sun haddace, akwai wasu hadisai sun sani, sun san, saboda duk karatun da za a yi babu karatun addini aikin banza ne wallahi. Na rantse muku da Allah, mutum ba zai san kimar kansa ba ta bai karanci addini ba. Ba za ka taɓa sanin kai kimar kai kanka bai karanci addini ba. Ba za ka san kimar wannan annabi Adam. Daka muna kira, muna kuma musu fatan alkhairi, ya kamata a dubi wannan ayar dokar, a sa tsari da dokar cewa a gidan soji inda ake horo to wajibi ne a karantar da mutane addini, ya zamanto akwai malamai suna karantarwa, sannan kuma lokacin sallah a je a yi sallah. Eh, lokacin sallah a je a yi sallah, amma a riƙe mutane to bai yi ba. Hakan wanda ake bari suna saman post irin na garda haka, to su ma lokacin sallah dinga relief su, to daga lokacin sallah zuwa lokacin sallah kai je ka aji, ka je kai sallah, wani zo ka hoki. Eh, amma a bar mutum bai yi sallah ba, wannan kahirci ne, arnanci ne, ba dabi'a bace ta musulmi. Eh, lokacin sallah ya kawai aje ka je kai sallah, duk duniya ba abun da kai sallah. Abinda Allah zai fara tambayar kowane musulmi gaban Allah ran tashi kiyama sallah ce. Daga sallah wasa da ita ba mai wasa da sallah sai wanda yake munafiki. Ba mai wasa da ita sai wanda yake munafiki fasiki. Allah ya kare mu. To ana cikin yaki ma ba a yarda ba ka zauna ba kai sallah ba. To ya ake sallah in ana yaki? To shine karatun da mallam zai mana. Mallam ya ce wa salatul khawfi, sallar tsoro. Sallar tsoro fi safari idza khafu al'adu wa ay yataqaddama al-imam bi ta'ifa. A cikin halin balaguro in har ana jin tsoron abokin gaba ya kawo farmaki, sai ana jin tsoron abokin gaba cewa kuna sallah zai zawa su ku kwantan bauna aka shiga gaba ɗaya, to ya za a yi? Sai a yi group guda biyu. Group guda nawa? Group guda biyu. Liman sai ya wuce gaba, sai a samu group numero N sai ta zo bayan liman suna kallon alƙibla. Group numero D su kuma suna tabbata kashi da abokan gaba. To malace waye da ta'ifa ta'ifatan muwajahatan lil adu, sai a bar group na biyu yana kallon makiya. Fa yusalli al Imamu bi ta'ifatin raka'a, sai liman yayi raka'a guda tare da wannan group king, premier group king da suka zo, sai liman yayi sallah da su raka'a guda ɗaya. Idan liman yayi raka'a guda ɗaya da su, thumma yathbutu qa'iman wa yusalluna li anfusihim raka'a, sai su miƙe tsaye, sai su wayannan group wanda suke bayan liman, idan liman yayi raka'a ɗaya da su, to sai su tashi sai su kawo raka'a guda ɗaya. Kun fahimta? Thumma yusalli aliman, shi liman yanzu shi thumma yathbutu qa'iman, sai ya miƙe tsaye, shi ya tabbata a tsaye liman, sai su bisa. Amma wai sallu li anfusihim raka'atan, sai su yi raka'a guda wa kansu, sai su ko raka'a ba tare da liman ya jagorance su ba. Ko kun baita? Sai ya zo shi yana tsaye, liman zai tsaya, sai su yi raka'ar su. In suka ida sai su sallame, sai su je su fake abokanan gaban su replace ki su relabe ki wayancan, sai wayancan dai zan gurfi sai ya dawo, sai su kuma liman ya ba su raka'a ta biyu. Ko kuma ta sai ya zo ƙarshe, shi ya raka'a biyu suna raka'a guda, su taso su cika raka'a guda, sai ya sallame, sai sallame tare da shi. Shikenan raka'a biyu tunda cikin tahiyya ake. Kun gane? Kun bai ci karatun ko?
Kenan shi Imam yana sai bai karanta ba sai su zo yana karatu yana kai.
Zai jira wancan ne, in ya zo sai ya jagorci su raka'a.
Ana san akan sai
Eh, tsayi
shi karatu yake ko?
A jira su zai Zai jira wa'anta su kare sai ya kwanci dikin sallar. Za a zai yi stupidin sallar ne ya pause, idan ta yi dan pause na kilkise minutes su ida, sai shi kuma ya dora da sabbin gurgu. Saboda muhimmancin sallah, kuna ba ta kashi da abokan gaba ba a yarda baka zauna baka yi ta ba. Balatana mutum na cikin gida nan, kana cikin bakin kwamfayi ka ce baka sallah, wannan kuskure ne. Kana yana sosai ƙwarai da gaske. Ai ba abin da ke yawan kawo nasara wa al'umma kamar tsaye da addinin Allah. Wala yansuranna Allah man yansuruhu. Allah yayi alƙawarin taimaka mu duk wanda taimaka mu addinin sa. Allah ya dace da mu. Jama'a, mun fahimci da ake sallar tsoro ko? Mun gane ta? Malike cewa thumma yathbutu qa'iman, sannan ya miƙe tsaye, wa yusalluna li anfusihim rak'atan, sai su ci raka'a guda ɗaya, thumma yusallimuna, sannan su ci su sallame, fayaqifuna makana ashabihim, sai su koma wurin abokanansu wa'ince niya, thumma ya'ti ashabuhum, sannan abokanansu su dawo, fayuhrimuna khalfa al-imam, sai su kabbara haraba bayan liman, fayusalli bihim rak'ata thaniya, sannan liman yayi sallah raka'a ta biyu da su, thumma yatashahhad, sai ya tahiya, wa yusallim, sai ya sallame, thumma yaqduna ar-rak'ata allati fatahum, sai su cika wacce raka'ar da ta sai su tashi ciko wacce raka'ar wata kunce musu, wa yansarifuna, sai kuma su wace, sai a je a cigaba da yaki. Haka za yaf'alu fi salatil fara'id kulliha, haka za su yi duk sallar farille gaba ɗaya guda huɗu, illa al-maghriba, bandar maka sallar maghriba. Ita maghriba ba a demi a ce ai abin nan ɗaya da rabi, a ba ɗaya da rabi. To ya za su yi? Fa innahu yusalli bi ta'ifati al-ula rak'atayn, shi liman zai raka'a biyu ne da premier group. In yayi raka'a biyu sai ya jira su su tashi kawo ta uku. In suka ida suka sallame, sai wai ta su zo, sai ya tura raka'a ta uku da su, sai su tashi kawo raka'a guda biyu ba su samu ba, sai su cika. Haka za su yi. Mafhum? Tayyib. Ina magariba ba ƙasar ai sallan saurari ƙasar da za su yi, tunda cikin bulaguro suke. Ai da mun ka'idar sallah ma ba yaki ba cikin shi cikin gari ba, ana hita ne wajen garin a abi shi. To ya ake yin sallar tsoro a cikin gari in kuna cikin gari? Yanzu mun yi magana in an bar gari ana cikin bulaguro, to cikin gari ba sai zaman to la qaddar Allah irin abin da ya faru da mutanen Maiduguri, kai hare-hare da sauransu, har ba a yi hitowa masallaci da sauransu. To ya za a yi sallah cikin gari ne ake yaƙin? Allah ya tsare. Wato wa in salla bihim fil hadari li shiddati al khawf, in kuma liman zai yi sallah da su ne a cikin gari saboda jin tsoro da ake, ko kuma in ta ana tsoron za su kawo farmaki, to salla fi zuhri wal asr wal isha'i bi kulli ta'ifatin rak'atayn. Ba za su yi ƙasar ba, sai a yi raka'a biyu a azhar. In ya raka'a biyu da premier group, sai su tashi ko raka'a biyu sai su sallame, sai wayancan second group kin sai ya zo sai ya cika raka'a biyu da su, sai su ya sallame, sai su tashi kawo sakar sauran raka'a guda biyu. Haka zai a sallar azhar, haka za a yi a sallar la'asar, haka za a yi a sallar isha'i. Bi kulli ta'ifatin rak'atayn wa li kulli salatin adhan wa iqama. Kuma kowace sallah in za a yi sai an kira sallah kuma sai an yi iqama. To me hukunci kiran sallah a musulunci? Sunna ce muakkada. Kiran sallah a musulunci sunna ce muakkada. Ana son ko kai kaɗai za ka yi sallah ka kira sallah, in ji malamai. Saboda kiran sallah yana korar shedan. Kiran sallah daga lokacin da ladan nan ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, to shi da zai ruga da gudu, bai tsayawa. Iya inda bai jin kiran sallah sai can zai tsaya. Da za a ce yanzu za a kira sallah daga nan zuwa kwallama, ladan yana ji, to in ya ruga da gudu sai ya wuce kwallama, bai tsayawa. Amma da an tare iqama, da an kabbarta sallah, zai zo kuma zai dawo. Amma in ana kiran sallah baya tsayawa. Sannan kuma manzon Allah ya ce ka kira sallah, in aka tashi kiyama duk wata halitta da ta ji kiran sallah za ta yi maka shaida gaban Allah. Yanzu kaga ladakin da ke kiran sallah a wannan masallaci, in har dan Allah yake ko, to in aka je alkiyama duk wani abu da yake kewayen nan da yake jin kiran sallah, wallahi zai masa shaida gaban Allah.
Zai zo ya tsaya masa a matsayin aboka gaban Allah subhanahu wataala. Kaga wannan sharafi ne ko? Kaga ladan sun da daraja. Wallahi zama ladan ba ƙaramin al'amari ba ne wa. Ka zan ladan ba ƙaramin al'amari ba ne. To mu yanzu an doki ladanci ko sai mutun ya tayi retreat. Sai mutun ya tayi retreat sai da ta girmar mutane a masallaci. Ba ga ba ne. Ba ai karatun ba a bar a farkon, kuma yanzu a zo kuma kai ya kare duniya ta mai la'asar, sai da ya ce kiran sallah kuma bai karatu kiran sallan ba. Ba illa ba ne dan ka ta kira sallah, amma a karanta shi a karance da ake kiran sallah, sannan kuma a bar tsayya da al'umma. Eh, tsayya ba ta da fa'ida cikin al'umma. Eh, ba ta da fa'ida wallahi. Malake cewa wa idza ishtadda al-khawf an zalika, in kuma tsoro ya tsananta cikin gari, kuna tsoro ya tsananta wa al'umma, to sallu hidanan bi qadri taqatin, kowa sai ya sallata shi kadai. Nan baya cewa dole sai an haɗu ayi sallah, kowa sai ya ta garin su. Cikin gida ke da matarka da yanka sai ku kayar sai kai sai ku yi sallar. To ya hukuncin yin sallah cikin gida matuƙar ba tsoro ana cikin wani yanayi ba ne, ko na ruwa ko na tallan lafiya ko na duhu, to mutum bai sallah cikin gida. Bal ma alama ta munafikai sallah cikin gida, wala ya'tuna salata illa wa hum kusala. Su munafikai in za su sallah wahala suke ci. To amma sallar nafila ya halitta kai da matarka didiyanka, sai ka tashi kai da matarka ko ta nafila, ko ka sa danka gaba yana hadin Qur'ani ka ce ya ba ku sallah. Eh, ba laifi kai da matarka ka ja ta sallah ko ta sallah, wannan ana ma son yin haka nan. Malaka to in ana cikin yanayin tsoro wanda ya tsananta, ana cikin halin haula'i, to kowa zai iya sallar sa shi kadai gwargwadon ikonsa. Mushatan a tafe kake aure kubanan ko sama abun hawa, mashina aw sa'ina, kuna taiko kuma kuna cikin kuna gudane, duk za a iya yi. Kana gudane za ka yi sallah, kad dai a bata lokacin ta hita. Mustaqbil al-qiblati wa ghayraha wa ghayr mustaqbiliha, ka fuskanci al-qibla ko baka fuskanta ba, ba dole sai ka fuskanci al-qibla ba dan kai sallar juma'a a wannan lokacin, a sallar sallah ta farilla a wannan lokaci. Na'am. Eh. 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 Idan mutum ya tashi bai samu sallar subahin ba a masallaci, ko da ya tashi gari ya waye, to yanzu zai iya yin sabon jam'i a gidansa shi da matarsa. Na farin jama'a mu sani wannan amsar ni dai ba santa ba, amma abin da na sani shine ana yin sallar jam'i ne a masallaci. Ana sallar jam'i ne a masallaci. In har ba a masallaci za a yi sallah ba, to ba wajibi ne sai a yi jam'i. Ba wajibi in dai ba a masallaci za a yi sallah ba, to ba wajibi ba ne ji malamai sai a yi jam'i. Eh, shi jam'i a masallaci ake yin sa tare da iyali. To in ya zama to misalin ka ana cikin yanayi ne na tsoro, muka ce zaka iya iyalinka, amma kuma kar mutun ya dinga shantakewa kwana ya ce kullun zai sallah tare da mace. Wannan kuskure ne, wallahu ta'ala alam. Akwai sauran lokaci? Lokaci yayi? To Allah ya sanya alkhairi da albarka. Da haka in Allah da sati mai zawa sai mu tashi sallah ta al-eidain, sallar Eid, da kuma muhimmancin ta da falalarta. Ita ma mutane suna wasa. Almuhim da jama'a, abin da nake so in ja hankalinmu akai shine babu lokacin da Allah ya doke mutum kada ya sallah, babu shi. A duniya babu lokacin da aka ce an doke maka yin sallah, wallahi babu shi. Mun karanta kana kwance a gadon asibiti, kana asibiti ana sa maka jini, in lokacin sallah yayi wajibi in har ka sai da kake kai sallah, in ko baka bi ka sabon Allah. Daga mutum bai da uzuri game da sallah, baka da uzuri game da yin sallah a lokaci. Ana kiranta lokaci ya lokaci ya, in baka yi daga zaune daga kwancan kai, in baka yi daga kwancan ma kai isharar kai ta, to Allah na buƙatar ta. Amma ka bar ta ta wuce ka, wannan kuskure ne. Shi yasa ya ina ƙara kiran da na yi a ɗazu cewa muna tura sako zuwa ga wannan gwamnati mai tarin alkhairi da albarka da su dibi girman Allah a sassautawa bayin Allah.
Ya kamata a barikin sojoji a medo tsarin addini a ciki, a inda ake formation militaire a sa musu sallah a lokaci. Amma a hana mutum sallah, wannan kuskure ne ko ba musulunci ba ne. Duk wanda ya hana ko mutum sallah, to wallahi ya san abin da zai faɗa wa Allah gaban Allah subhanahu wataala. Kuma kai kuma baka da uzuri kace an hana maka sallah, wallahi baka da uzuri, babu wani uzuri gaban Allah. Tunda Allah ya baka lafiya, ka san abin da kake yi, to dole kai sallan ku. Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Naktafi bi hadha alqadr ila usbu' almuqbil insha Allah, wa bi hadha alqadr kifaya. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Fa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.